Shi na za lokacin da muke ta ganin tausan gwamnan Bauchi, Ƙauran Bauchi, muka ta ganin tausayi ne. 'Yan siyasa 'yan uwa ne sun tura shi faɗa da Dr. Abdulaziz. Kuma wallahi ba inda za a yi a yi nasara kore ko an mutu. Ko dabta na da rai ko ya rasu, ba za a yi nasara ba. An tura lokacin nan gwamnan jihar haɗaɗɗen jihar Sokoto, an ga tura shi da malami wa'azi ainihin Ibrahim, Malam Ibrahim Gusau. Ya sami mai walakanci oba, amma ƙarshen walakancin gawa ya koma. To a ba malami mai da'awa lallaba da shi kawai. Eh, lallaba da shi sai ku rabu lafiya. Amma idan ka ce wai za ka karya shi, wallahi ko yana kabari sai Allah ya karya ka. Hanyar duk da ka bi ka cutar da shi, ta nan Allah zai sa a bi a cutar da kai, kuma sai an lunka, sai an lunka, sai an ci riba. Abinda a kusa gare ku ga masu da'awa, ku kira su a zauna a wahimci juna kawai yafi sauƙi. Amma cewa wai a mulkin da za ka yi shekara 8 ka bashi, ka komo kai ma goro ko abin saye ne, ƙadarorinka duka sai suwa. A to wannan yana ƙarfin kuma babu ƙarfi. Don haka ga Dr. Abdulaziz ya kuma ma Allah kuma cikin addu'a mai kyau. Ko da dabta na ya kurakurai irin addu'o'in da an kai mai, muna fatar insha Allah ya samu rahama Allah. To amma kuma shi gwamna yanzu yake cikin musibar shi, irin duk abin da yake dabta da shi an kaje wai an ce ma dabta komi dai aka cewa an ce mai. To shi ma an ce gwamnatin tarayya na zargi na cikin 'yan ta'adda yake, yana taimaka ma 'yan ta'adda, ya hito ya ƙara, babu aya babu hadisi. Ilyasu Bakin Zawo, gwamnan tsohon gwamnan Kano ne, haka ya fito. Usman Dan Gunguna nan da ne ya hito ya mai kaca kaca busa mumbarin ƙasa, ya yi mai ɗai ɗai ɗai. Ga ɗan gungu har yanzu lafiya lau. Kasan Ilyasu Bakin Zawo sai gashi yana kuka bayan ya bar mulki. Wa ala kulli halin, ni ina ba shugabanninmu na Najeriya shawara, malami ku bi ƙa'ida sai ku gama lahiya da shi. Amma ku ce ku gwada ƙarfin kujerar da za ku bari ku dawo ba ku da ita, wallahi sai kun yi da na sani. Don haka idan mutum na son ya samu taimakon Allah, to ya tsare gaskiya. Na rance da Allah, in ka kamanta kwan rabke ka sai Allah ya rabkai, ko nesa ko kusa. Yanzu wada gwamnan Bauchi ya sa dabta kuka, shi ma gashi yana kuka, duniya na ji yana ƙara ansa cikin 'yan ma taimaka ma 'yan ta'adda. Duk ƙarshen dai wulaƙancin da za a yi ma Najeriya wangana ko ya wuce shi, a ce ma kana taimaka ma 'yan ta'adda ko kana tare da su. Shekara dabta wata nawa da rasuwa ya shekara? Allah shi masa rahama, Allah shi gafarta masa. Kai kuma gwamna, Allah ya shirye ka. Eh, ka bar faɗa da malamai, ba a faɗa da malamai. Karanci tarihin Najeriya, ba malamin ba wanda ya faɗa da malamai ya take lahiya, babu shi. Kowane ne sai ya samu matsala wallahi. Wani alƙali mai hankali mai basira, shari'a ta ake yi ta shahi addini, ya ce wallahi kai shari'a na a yi gaba bai, ya ce shi yanke ta a taima baka addu'a kullum an kai wa'azi sai a mai baka addu'a a bashi da wahala, cewa wallahi bai yi a yi gaba. To ɓangaren addini malamai na da kurakurai wallahi ƙwarai, wanda kuma kuna da kurakurai, ba wanda bai da kurakurai. Sai a zauna a wamci juna, ya a gwada ƙarhi, za a gwada 'yan sanda da moba bayan da kowa da 'yan bangar siyasa a ci mutuncin malami. Allah ya bari ka zauna lahiya, na rance da Allah ba ka zama lahiya, kai ma ba za ka zauna lahiya ba, saboda taimakon da yawa addini shi malamin nan kai ba kai mishi ba. Dawa ba ƙaramin aiki ba ne ba. Allah ya kare mu, ya kare aƙidar mu da imanin mu da mutuncin mu. A nan ya jama'a, duk wanda ya ji tsoron Allah, malam ya ce to shi wallahi bai gama inda bawa zai samu taimako ba irin ya ji tsoron Allah. Kuma wa yatajalla haqiqatul hadhihi ibada, kuma yana bayyana haƙiƙanin wannan ibada alƙalbiya ta zuciya alal jawarihi ga gaɓɓai. Duba, in akwai tsoron Allah na gaskiya cikin zuciyar bawa, to za a gani ga gaɓɓai ne.
Gabbai ne. Don haka Malam Bahaushe da salo ya zo da abin nan misalul lisanul maqali, hali kai hali. Wai an ce makare ana biki gidanku, sai ce to yan gani ƙasa, don ana biki dole a ga ƙashi, shi kuma ƙashi yaka faɗa dama. Don haka in akwai alamun tsoron Allah cikin zuciyarka, ga gaban mu za a gani. Wal hada, don haka ja ya zo fil hadisi, a cikin hadisi as-sab'a, mutum bakwai, allazina yadhulluhumullah, wa'anda Allah zai musu yuna, rajulun, namiji da atuhum ra'atun, mace takere, zatu mansabin wa jamalin, tantasa. Duba, mace tantasa, zaɓaɓɓa, ga martaba, ga kyau, sai ta kire ka cikin ɗaki, daga kai sai ita, sai ta tuɓe, ta yi wa da Zaliha ta wa Annabi Yusuf, ƙalar haita laka, ta ce mai to gani sai wa da kai. Sai ya ce a'a, inni akhafu Allah, ni ina tsoron Allah. Shi ko Qur'ani can ita Yusuf, walaqad hammat bihi.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يحب الظالم، إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربي، كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء، إنه من عبادنا المخلصين.
A muhallin shahidin mu anan, wa maqadaha wala qad hammat bihi wa hamma biha, shi ita ta kai mai hari, ita ba Zaliha ta kai ma Annabi Yusuf hari na talalata shi, ta bata san cewa ma'asumi na ba, Allah ya tsare abi ne. Wa hamma biha, shi ma ya kai mata hari na ya ture ta daga halaka da za ta jefa shi. Nan na fasara aya ɓangaren tawili kawai, akwai maganganuka na malamai, in ka ka zaka dubi tafasir za ka yi ga abin da ake yi, amma na kawo ma'ana kawai, at-tafsir bil ma'ana kawai. Don haka Annabi su alaihi salam, laula an ra'a burhan rabbi, babu abin da ya kare shi ya zan ya maida mata martani na kare kai ne kawai, Allah ya gani, Allah ya gani. Ka san ana ganin Allah ta zuciya ko ba ta ido ba. Qulubul awliya ilaha uyunu tara ma la yarahu al-mubsiruna. Waliyan Allah yana ganin Allah. Shi wanga aduwa duk abin za ka ga ana ɓanna, rashin ganin Allah na. Duba ɓarawon da ya te swata ya ga Allah bai swatan nan, bai swata. Wanda ya te luwaɗi ya ga Allah bai, wanda ya te zina ya ga Allah bai. Rashin ganin Allah na. Ah, ba ma Allah ba, in ka te swata ka ga ɗan sanda ƙaƙana, eh, ko ɗan banga ka ganiwa, rashin ganin Allah ne. In kana ganin Allah cikin zuciyarka, wallahi kuma ga gane ku gwada ma 'yan Najeriya Allah na ƙwarai, wallahi malam za su babbanna. Duba ɗan agajin da ya tsinci maƙudan kuɗi, Allah na ya gani shi na sa bashe su. Ɗan a daidaita sahu da ya gama ƙudan kuɗi ya basuwa, Allah na ya gani ya sa ya basuwa. Wallahi ba ɗan sanda ya gani ba, ba alƙali ya gani ba, kowa bai gani ba, Allah na ya gani.
Yanzu wani direba ne wa nan Kwantagora, ba ko daɗe ba wa kwanukan ga facin zai mance miliyan 1.5 cikin mota ta, kuma an ka cigi mai su an ka bashi. Allah na gani, wallahi bai ga kowa ba. In ka ga Allah shi ka hana baka zina, rashin ganin Allah na ka sa kana zina. Shi na sa wanda ya shirya da matar da ya shirya zai zina da ita, ya ruhe gida ko ina, sai da an kai tsakiyar ƙurya an ruhe gambuna, ya tuɓe ta tuɓe, ya zauna bisa cinanta, sai ta ce mai, "Wani, ka ji tsoron Allah, ga ƙoha guda nan baka ruhe ba." Ya ce, "Wallahi duk ƙohar da a gidan ga an ruhe ta." Ya ce wallahi, ta ce, "Wallahi baka ruhe ba." Ya ce wace ta ce, "Ga ƙoha na, Allah na ganin mu." Ya ce ya rance da Allah duk duniya ba macen da ka burge shi irin ta. Kuma kai la'akari kai yanzu in ba Allah ba wa hana zinan nan? Wale da ɗan banga bai hana zinan nan, ɗan santiriwa wala sai dai su tsaya bakin ƙofa har su gama su hito, ko suna hanawa. Amma Allah sai ya hana. Ta ce ga Allah nan na ganin mu. Ya ce to tashi ɗarma tuwayen ki. Ta ɗarma, ya ɗarma nashi, ya ce ki ta yi duk abin da na baki, na baki don Allah. Ba abin da ke hana ɗan bandis da ya ga Allah bai abin da ya kai. Ma'aikacin gwamnati da ya ga Allah bai ƙara zero, wala bai sata. Wadda kaga an ce ma Annabi Yusufa laula an ra'a burhana rabbi kadhalika linusrifa anhu su'a wal fasha innahu min ibadina mukhlasin. Ba abin da ka kare ɗan adam gaban na in ba tsoron Allah ba. To gwamnatin tarayya ta ce babu ruwanta da addini. To makuraɗiya ka ƙara ma imani, eh, ko siyasa ka ƙara ma imani? Ga malaman wannan, duk wanda ya rungumi siyasa lalacewa ya kai, ko ga kana wallahi duk malamin da ya gaba da gaba da fati zaka iske ya lalace, ko dan wana ya yi dubin abin da za a bashi bisa ga Allah. To kun ce ba ruwanku da matsalar addini, mulkin ku babu addini ciki. Firamare ba a karantar da mutum Allah, ya san Allah don ya rage taɓargaza, ya rage ɓanna, sai dai a yi ta bashi darussa marasa unhwani, wanda in ya dawo da makarantar bai iya noma ba, bai iya sana'a ba, bai iya kiwo ba, amma ya iya tambaɗa, ya iya lalaci, zina duk ya iya, shaye-shaye ya iya. Ka to ka ba ka sa ɗanka boko, ya boko ya dawo ya canza ma kamar ɗan mutum kamar ɗan dabba. Bai ɗauko halin kowa duniya ba sai hannun sakartai. Komi bai iya kawo naira 5,000 gida, amma yana iya kashe miliyan 1 gida. Wanga a ci gaba. Na rance da Allah muna rusa kanmu ne Najeriya, muna rusa kanmu ne in ba gyara mun kai ba. Ka duba ka gani, wa mataimakin kwamishinan 'yan sanda mai ritaya ce ya rance da Allah bai barin ɗane shi aikin ɗan sanda. Don Allah musiba ba ta kai musiba ba. Da an yi gyara fa, da an yi gyara fa. Yana da kyau jama'a ku bari a ba yara tarbiyya ta addininsu, su Kirista su bai. Ai addinin Annabi Isa bai yarda da cin amana ba, bai yarda da zalunci ba, bai yarda da zina ba, bai yarda da luwaɗi ba, bai yarda da kashe mutum ba, babu ji babu la. Addinin Annabi Isa, manzon Allah ya tabbatar da wannan hukuncin shi ma. In ka ce in an mare ka hukuncin dama, to ba da na hagu a ƙara, ka yi hankuri. Wani kama nan, to biyo nan ƙara don tsananin zaman lahiya. Addinin mu bai da wannan, yana da wannan. Ya za a yi a ce jama'a mu zauna tun daga firamare har jami'a babu addini, in dai ba kai kasa shi ba? Kuma addinin ga kuna an manya cikin gari, cikin ƙasa, kuna za ku shugabanci, to an saka ɗan majalisa ko Fatiha baka iya ba, kai wale wani ko tahiya bai iya ba, kuma yana wakiltar wa musulmi. Ka dibi wannan bala'i. Ya za ka wakilce baka san mu ba? Ta ya za ka wakilce mu baka san mu ba, baka san addinin mu ba? Dole tabar za ta yi mana yawa. Don haka malamai, wannan kamfe da aka yi, an dai ta ba da kuɗin, kun ga ba su hishe mu ba. Komi aka bai an bai, kun ga ba mu ɗauki mai hishe mu ba. Yanzu ku yi mai hishe mu. Wallahi magana gyaran ƙasa gana ba magana naira ta ba, magana gyaran ƙasar gana. Duk abin da za ka riƙa, ka riƙa, amma ka yi tsaye a gyara ƙasarka.
Domin 'yan baya da attahi in ba su yi kyau ba, ko kana kabari ba ka kyau. Wanda ya bar baya mai kyau shi ka kyau kabari. Wanda ya bar baya mara kyau ko kabari bai kyau. Ku yi ƙoƙari mu taru a gyara ƙasar ga don girman Allah. Mu niyya mu abin da an niyya mu wannan makarantar, ɗaliban mu samu ilimin boko da na arabi da na arabiya, amma na arabiya ya zanga ba. Wanda duk ya samu Qur'ani, ya samu hadisai, ya je boko har jami'a, ya yi digiri na ɗaya, ya yi na biyu, na uku, in ma ana 12 in akwai lokaci ya yi. Ya da an ce mai good morning, ce how are you? In an ce mai assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalamu. In an bugo shi hannun dama ya rama, in an bugo shi na hagu ya rama. Wannan musiba ta ishe mu a wannan ƙasa. Don girman Allah ku bari a yi gyaranta. Kun ga dai 'yan boko ma ba su hishe mu ba, ba su yi mai hishe mu ba. 'Yan siyasa mu wallahi ba ku yi mai hishe mu ba. Kullun gina rijiya ta akai, ana cewa an ci gaba, nan ko cikin bala'i an kai. Najeriya duk wanda zai cewa wai an ci gaba, ya gaya mana ci gaban. Ai ba za a yi a samu ci gaba babu kariyar rayuwa. Don an yi ma titi an kashe ka, to wa zai hau titin? Eh? An yi ma kanwani an kashe ka, wa zai aiki kanwanin? Ku yi la'akari. Wani irin ci gaba gare mu, jahilci yawa ɗan mutanen mu yawa. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Tsoron Allah shine mafita gare mu. Kuma muna fatar Allah shi mana ita. Abinda Allah ya ce wa man yattaqillaha.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Duba Allah cewa wa man yattaqillaha, wa man wa min ma'aniha al-umumiyya. Najeriya in ki ji tsoron Allah shikenan, wallahi Allah zai sa miki mahita. Rashin tsoron Allah Najeriya yayi yawa. A kama wanda a ɓarawo a sakai, a kama wanda ba ɓarawo ba a ɗarmi, a kama marar laihi a ɗarmai, marar laihi a sake shi. Najeriya ba ki da tsoron Allah. Wallahi in ki ji tsoron Allah ya Najeriya, wallahi Allah zai miki mahita. Wa min ma'aniha wa man ɗin nan, Najeriya tana ciki, Nijar tana ciki, kai kana ciki, ni ina ciki, 'yan siyasa muna ciki, gwamnoninmu na ciki. Duk gwamnan da ya ji tsoron Allah ya kamanta, ƙarshe ne na kyau. Duk gwamnan da ya bi tsoron Allah ba, ƙarshe ne ba ta kyau. Ya shugabanninmu, ya sojojinmu, tsoron Allah zai yi muku mafita. Na ji daɗin wani soja da ya hito yana bayani, ɗan Najeriya, ya ce mu muna nan saboda Allah, mun yi tsayin daka ba don komai ba, don mu taimaka ma ƙasarmu, kare ƙasarmu. Kishin ƙasa kenan. Ɗan kishin ƙasa shi ke raya ƙasa. Mara kishin ƙasa shi ka kashe ƙasa, ya kashe gidansu, ya kashe 'yan uwansu. Wajibi ne 'yan siyasan mu kishin Jega ya dawo gare ku kuma 'yan Jega. Siyasa ga dai kun yi ta kwangila, kun yi ta kwangila, ba ku da riba, kowa bai da riba. Yanzu ku zo mu yi ta raya Jega, ta ci gaban Jega. Kun yi wai kaga ɗan Jega wai siyasa ta kolin siyasa ta shirya a baya kwangila, a ba kwangila. Jega na nan wadda take. Muna son 'yan siyasar da za su tallaba ma samarin ga da aggare mu birjit da jahilci suna taɓargaza cikin shiya, a samu aza su ga ayyuka. In ga ayyuka, wata taɓargaza ba ta yiwuwa. Ya 'yan Jega, cikin ku masu kishin Jega 'yan ciruna, wallahi masu kishin Jega ba su da yawa. Kowa yana kishin kansa ne. Yanzu ga titi na ana an azo an bar Jega cikin bala'i da musiba ga titunan nan. Na rance da Allah, wata shiya gwamma ba a yi aikin nan ba da shi. Ka dubi titin ga na 'yan rariya wanda ya makarantar Malam Hanza, wallahi gwamma ba a yi shi ba da wanda an kai shi.
Wani ba Allah yana ga mai ce duk local government da an kai ayyukan nan sun kai koke sama, an zo an gyara musu, amma ka duba ka ga Jega wani wuri ma ya koma tauki. Ina 'yan kwangilan? Ina manyan mu na Jega? Bayan Allah na cikin bala'i da wahala, amma kuma saboda ba mu da kishin gari, gashi nan an bar titunan nan cikin wahala. Gwamma sadda ba a ba da kwangilan nan ba wata shiya da sadda an ka bashe ta, domin an ji wasu wahala. In an kai ruwa gidajen sun koma taukuna. Ina masu kwangilan? Ina manyan mu na Jega? Ina siyasa? Sai lokacin kamfe ya taho a sheko da gudu, malam a ba mu ƙuri'a, a taimaka mana. Mu ba ku taimaka mana ba to. Mu ba ku taimaka mana ba. Ba ku agaza mana ba. Kuma dole mu yi magana fa, ko za mu je gidan yari za mu yi magana. Mu ƙuri'a ta mana da incin mu yi magana, an cuce mu. An yaudare mu, wallahi ba a kyauta mana ba nan. Ku zo waɗanda adda haƙƙin nan don girman Allah su ceci mutanen shiya nan daga cikin wahalar nan. Wallahi duk mai imani ya ga wanda an kamar da titin nan sai ya tausaya mutanen nan. Ba cin mutunci, ba cin zarafi, magana kishin gari na. Mu ji tsoron Allah, mu yi kishin garinmu. Mu namu fanni muna nan muna ba da gudunmawa, muna riƙe ɗiyan musulmi, mu ba su tarbiyya, mu ba su ilimi, mu aza su, mu saita su makaranta. Wallahi dan nan har jami'a, duk yaron da ya zauna nan za ka ga na saita shi dan nan har college. Ya samu Ƙur'ani, ya samu hadisi, ya wuce ainihin college ko wacce yake buƙata, ta Shagari, Argungu, duk muna ɗalibai suna can suna yi. Da nan ya wuce jami'a, wanda Allah ya ba sa shi a falayin ya nema hita waje, ya je ya yi karatu. Abin da muka so mu samu yara malamai masu ilimin addinin Allah da addinin zamani, kan mu samu ɗibgaggen ɗiya 'yan hauragiya, 'yan shirme masu halaka musu halaka ƙasarmu. Kuma wannan tsarin Allah ya taimake mu, yana nan yana tafiya, yana nan yana tafiya, yana nan yana tafiya. Kuma Allah ya ba mu nasara, kuma yana nan yana ba mu. Mu namu ɓangare gudunmawar da nika iya ba garinmu da shiyanmu da gidanmu na bai. Na bai gwargwadon damar da Allah ya ban, kuma ina nan ina bai. Ku kuma naku ɓangare 'yan siyasa, don Allah ku bar siyasar kwangila. Ku yi siyasa ta ci gaban gari. Allah zai taimake mu. Wannan shine ƙarshen darasina na yau da tunatarwa da jan hankali. Allah ya sa masa albarka. Abin da ya zo kuskure Allah ka yahe mana, wanda ya zo daidai Allah shi karɓa. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika wa habibika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.